Ɓarayin da suka ƙona gidan Rarara sun yi magana. INEC ta sake tabbatar da nasarar Abba a karo na biyu. Ɓata garin da suka yi wa Rarara aika-aika a jihar Kano a ranar zaɓen gwamnoni sun shiga hannun jami'an tsaro, kuma har sun bayyana yadda aka yi suka sutale kayan Rararan. Ɓata garin dai, ko kuma na ce ɓarayin, sun fita aiki ne kamar yadda suka saba, kuma sun fara operation ne a ranar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, ta sanar da wanda ya lashe zaɓen gwamnoni a jihar Kano, wanda shine Abba Kabir Yusuf, wanda ake kira Abba Gida Gida. To a ranar ne waɗannan ɓata gari suka fito suka shiga cikin masu murna ta cin zaɓe a jihar Kano, inda kuma sun shigo cikin murnar ne da wata manufa ta sace-sacen kayan al'umma. Tabbas a wannan rana waɗannan ɓata gari sun yi aika-aika sosai a Kano, kawai dai ta Rarara ce ta fito fili saboda shi sananne ne, amma wata ɓarnar da aka yi ta mafi wadda aka yi wa Rararan. Tun da farkon ɓarnar da aka yi wa mawaƙi Rararan ya fito ya yi magana, inda ya ce an masa ɓarna ta sama da kuɗi naira miliyan 800, kuma a hakan ma bai gama ƙididdige abubuwan da aka ɓarnatar masa ba. To yanzu dai jami'an tsaro na 'yan sanda sun kama waɗannan ɓarayi, kafin kuma mu ɗora, bari ku ji abin da ɓarayin suke cewa.
Hausawa Sabon Titi.
To kai da me aka kama ka farko?
Da mashin aka kama.
To ba mu labari aka yi mashin ne ya zo wurinka. Gaskiya za ka gaya mana.
Wallahi gaskiya ba zan koya, wasu ne suka taho wucewa da shi, yara na karɓi a hannun su. Muka karɓi, ba ma ni kaɗai ba ne, mu uku ne.
A ina ka samu?
A gidan Rarara suka ce sun ɗauko shi.
Na menene?
Na ganima ne sa.
Eh?
Na ganima ne sa.
Dariya ma kake? Wace irin ganima to?
Haka dai suka ce na ganima ne, amma ni kaina.
To kai wace irin ganima ka fuskanta?
Gaskiya dai sata ne za a ce kawai. Sai dai wannan ya fi ƙarfin ganima.
To kai za ganin ka me bambancin sata da ganima?
Gaskiya ba su da bambanci, kawai ɓarayi za a ce.
A to ai ka ce ganima ne, me bambancin sata da ganima?
Bambanci kaɗan ne, wancan ganima sai dai yaƙi aka yi aka ce, da dai a ce yaƙi aka yi shi ne za mu ce ganima, amma wannan ba yaƙi aka yi ba, fita murna aka yi sai aka ɗauki da sata.
Kuma da ka ce ganima.
Sorry sir.
Kai na ƙarshen tanga ba ta so kuma.
Okay sir.
Me sunanka?
Abubakar.
Shekarunka nawa?
17.
Na?
17.
A ina kake da zama?
Hausa ɗan Fulani.
To kai ga kama dai da ankare. Me ya faru aka kawo ka Bompai?
Wallahi kyamara ce.
Eh?
Da ana fashe-fashen gidan Rarara. Na wajen ofis ɗinsa. Na tsince ta a layin gidan na Bari.
Kyamara?
Eh.
Wace irin kyamara ce?
Ta bidiyo ce.
To ka san ma ta bidiyo ce. To ya kai ta zo hannunka?
Wallahi ana cikin yin gudun an ci so 'yan sanda sun yi ciki cishi da suka yo na tsince ta.
To ya kai aka haɗu da 'yan sanda?
Eh, tun a can.
To kai ba ta so, kai taso, wancan farar riga ya taso, gashi nan na ga sun koyar da kai yake taso, kai mana bayani da me aka kama ka. Suna?
Umar Abdullahi.
Na?
Umar Abdullahi.
Shekaru?
Shekara ta 21.
A ina kake da zama?
Hausa Ikibi.
Na?
Hausa Ikibi.
To me kai aka kawo kana?
AC ce.
Na?
AC.
AC ce ta yi me?
Eh, da na karɓa hannun wasu yara.
Na?
Da na karɓa hannun wasu yara.
A ina ka samu AC?
AC a gidan Rarara suka ɗauko ta.
Waye ba su?
Ɗaukowa suka yi.
Akwai wata nadama da wani abin da kake?
Na?
Akwai wata nadama? Kusan waɗannan da kuke gani? Ba fa alamun su ma kana gani ba wai alamu sun yi kama da wata 'yan jam'iyya ba ne. Su da ma irin waɗannan da kuke gani yawancin su barayi ne.
To Allah da ya kyauta. Wannan kenan. A wani labarin namu kuma, hukumar INEC ta sake tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Tun da fari dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, INEC, ta faɗa cewa zaɓen gwamnoni da aka yi a jihar Kano ba kowa ne lashe zaɓen ba sai Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, inda ya kare abokan takararsa kamar irin su Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP da Sha'aban Sharaɗa na jam'iyyar ADP da Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC da dai sauransu. To dukkanin waɗannan 'yan takarkaru da Abba Gida Gida ya kayar, gaba ɗayansu sun haƙura sun fawwala wa Allah, sun kuma yadda cewa Allah ne bai basu ba. Sai da ɗan takara guda ɗaya wanda shine Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda ya ce san bai yadda ba, sai kuma ya shiga kotu.
Bayan hukumar zaɓe ta sanar da cewa Abba Gida Gida shine ci zaɓen gwamnan Kano, sai Nasiru Gawuna ya ce Allamfur bai yadda da wannan sakamako ba, inda ya nemi hukumar zaɓen ta mai da zaɓen ya zama inconclusive, wato wanda bai kammala ba, kamar da yadda Ganduje ya a zaɓen da ya gabata har ya lashe zaɓe. Sai dai kuma Nasiru Gawunan bai samu goyon bayan hukumar ta zaɓe akan wannan ƙudiri nasa ba, inda hukumar a karo na biyu ta ƙara tabbatar da cewa ai Abba Gida Gida shine ya lashe zaɓen, don haka magana ta ƙare, sai dai idan suna da ja to su kai kotu. A halin yanzu ma hukumar ta INEC ta fitar da sanarwa cewa a ranar Laraba 28 ga watan Maris da kuma 31 ga watan na Maris za ta bayar da takardar shaida, wato certificate, ga dukkan gwamnonin da suka lashe zaɓe da kuma 'yan majalisan ƙananan hukumomi da su ma aka zaɓa, su ma duk hukumar za ta ba su takardunsu na shaida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.